Babban Bankin Duniya ya ce bunƙasar tattalin arziki a yammacin Afirka zai ƙaru da sama da kaso 5% a shekaru 3 masu zuwa. A ƙasar Nijar, shugaban Iran Ahmadinejad na ziyara domin neman goyon bayan kasuwanci da siyasa a Afirka. A Algeria kuwa, shugaban Afirka ta Kudu Zuma ya isa babban birnin Algiers domin tattauna batutuwan tsaro a yankin Sahel da arewacin Afirka da takwaran shi na Algeria, shugaba Bouteflika. Asusun Lamuni na Duniya ya ce yana gab da baiwa ƙasar Tunisia rancen dala biliyan 2.
Atteindre 4% qui serait
Kafin tashin bam a tseren Boston, 'yar Kenya Rita Jeptoo ita ce ta ci gudun mata, sannan ɗan Ethiopia Lelisa Desisa shine ya ci gudu na maza.